Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku mana share. Hargitsin Rayuwa kashi na 110. A gurguje a kaka ta tafasa shinkafa ta nuna, ta tsame ta, ta juye a wama, ta ɗauko miyar bayan ta juye a wata tukunya ta daban, ta ɗora ta tana fara ɗumama, ƙamshi ya ɗume gidan. Kafin wani lokaci ta ɗumama ta, ta zuba miyar a wata wama da bata kai waccan girma ba. So take ta koma ɗaki ta wanka ta kimtsa jikinta, amma tsoron haɗuwa da Sofi ya hana ta, don haka ta yi zaune kawai a kicin ɗin. Idanunta ya sauka kan babbar jakar bakko da suka taho da ita ajiyan, wanda kayan kamsasa girke-girke ne a ciki da kuma na shayi, wanda Amni ta haɗa mata su, tana sake jaddada mata amfanin su sosai da sosai. Ganin tana zaune kawai, sai ta sake miƙewa ta haɗa ruwa a tukunya bayan ta zuba haɗin kayan shayin wanda Amni ta nuna mata su dalla-dalla. Da haka ta ɗau wanda ta nuna mata shine na dare, saboda cin ganye akwai sinadarin wartsake gajiya. Shuga kaɗan ta ɗiba daga sugar bowl ta zuba, saboda shayin ma bai cika yawa ba, kuma Amna ta faɗa mata cikawa shayin shuga yana rage daɗinsa, ya hana garɗin sinadarin da aka yi amfani da su fitowa. Daga lokacin da ta ɗora shayin zuwa mintoci 5 da suka biyo ba da fara ta farfasa shayin, wani irin ƙamshi ne mai samar da natsuwar zuci ya cika gidan har makota. Dr. Hamzar tunda yana waje ya fara shakar kamshin da kai tsaye ya masa jagora zuwa kicin. Daga bayanta ya tsaya yana kallonta lokacin da take juya shayin a wani stainless steel tea set ƙirar retro tunani da Sophie ta saya a wani zuwa da ta yi UK. Amma tun da ta kawo su, sai dai koyaushe a goge su a ajiye su, ba a taɓa amfani da su ba. A hankali ya tako ba tare da ta ji sautin takunsa ba, sai ji ta yi an mata rumfa da kirjinsa da ya sa ta saki wani ihun tsorata da ta yi. Da sauri ya juyo da ita, da hasken lantarki yake kallonta yana ɗan nazarinta, ya ce, "Wafi, me ya tsorata ki haka? Na lura tun zuwa na a tsorace kike, ko wani abu ya faru ne?" Girgiza kai ta yi kafin cikin ƙaramar murya ta ce, "Kai ka tsorata ni, na ɗauka kare ne." "Kare kuma?" ya ce da mamaki a muryarsa. Sake gaɗa kai ta yi alamar i. "I Wafi, bani da kare a gidan nan, me zai kawo kare?" Da sauri ta ɗauko kanta da son ranta ne ta ce, "Akwai kare mana, yau ma da shi muka wuni a ɗakin ka." Hannunsa da ta ja kan cibulankenta ya katse mata tunani. Da sauri ta ɗora hannunta akan nashi, idanunta na firfitowa ta fara ƙoƙarin janye hannunsa. "Shit," ya ce mata yana ɗauke hannunta daga kan nashin ba tare da ya janye nasa hannun ba. Ya saurara kaɗan kafin ya ce, "Ki ji yadda zuciyarki ke tsananta bugu. Ba kyau saka tsoro haka a cikin rai, yana da hatsari ga lafiya." Firgicin jan hannunsa a bisa ƙirjinta ya hana ta fahimci bayanin da yake mata. So take kawai ya ɗaga hannunsa. A hankali ya janye yana nazarin bakon yanayin da ya bayyana a fuskarta. Dan murmushi ya kafin ya ce, "Mu je ki wanka ki shirya, amarya sukutukum ba kwalliya Wafi. Na yi zaton zan dawo na same ki kin mun kwalliyar da za ta mantar da ni duk wata guntuwar damuwa ta. Oya, mu je ki wanka." Shi da kansa ya haɗa mata ruwan wanka kafin ya fito. Ta yi shirin wankan bayan zanin da ta ɗaura, ta zura dogon hijabinta har ƙasa, ta dawo bakin ƙofar banɗakin ta tsaya a ɗarare. Baki ɗayan ɗakin tsoro ma yake bata. Yana fitowa ya ganta a tsaye da sigar tsokana ya ce, "Mu je ne miki." Da sauri ta girgiza kai, "Zan yi da kaina." Har da murɗa ƙofar ta shiga, sai kuma ta dawo ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba ta ce, "Don Allah ka jira ni, kar ka fita." Gyaɗa kai ya yi cikin ransa, ya fara mamakin tsoron da ya tsoronta, ya ce, "Ba zan fita ba, ki yi wanka da kyau, kin ji ko?" Ko da ta shiga ban ɗakin, kasa rufe ƙofar ta yi, sai ta tura ta kawai. Tana tsakiya da wanka ta ji kamar ya fita jikinta duk kumfa. Ta motsa bakinta, ta matso bakin ƙofar. "Yaya dokta?" Ta kira sunansa da 'yar ƙaramar murya don ta tabbatar yana nan. Shiru yayi, bai amsa ba duk da cewa ya ji ta. Sai ya taso a hankali ya bar aikin da ya fara yi a laptop ɗinsa.
Sake matsowa ta tana buɗe ƙofar kaɗan, ta kira sunansa da ɗan ƙarfi daidai da ƙarasowarsa wajen. Karab suka haɗa ido da shi. Salati ta sa tana yin baya da gudu ta rufo ƙofar, tana jin wata matsananciyar kunya na neman sa ta kuka. Shine kana ji na ba za ka amsa ba? Wallahi ka bani tsoro, me yasa za ka leƙo ni ina ban ɗaki? Muryarsa tana bayyana dariyar da ta taho masa, ya ce, "Eh, a leƙa ki na yi, ba ke kika kira ni ba? To me yasa baka amsa ba kawai?" Ta furta haka muryarta a shagwabe da jin haushinsa. Gani na yi zuwa da kai ai ya fi sako, kuma ban sani ba ko kira na kike yi na wanke miki baya. Ya furta hakan lokacin da ya koma ya zauna, har yanzu dariyar shirmanta yake gefe guda, wani irin nishaɗi ne yake ji yana ratsa shi. Bayan ta gama wankan tana kudindini cikin hijabinta, fitowa kai tsaye wajen da akwatin kayanta yake ta nufa, tana kin kallonsa. Bata wani bincika ba, ta ɗau wata 'yar atamfarta da take sama, sabon ɗinki ne fil a cikin kayan da baba ya mata. Ban ɗaki ta koma ta sanya kayan bayan ta ɗan shafa mai da ta gani a ajiye gaban madubi a gaban make up mirror da yake ban ɗakin. Riga da siket ɗin da ta sa sun zauna mata ɗas a ɗan tsararren mulmulallen dogon jikinta da mazauna ƙasar Amurka ke kiran mata masu zubin jikinta, mata masu zubin jikinta da Miss Champagne. Mutan ƙasar Ingila kuwa suka kira ta da Miss Magnificence. Haka lokacin da ta fito tana gyara ɗaurin ɗankwalinta, Dr. Hamza shagalaye wajen kallonta, ya manta da abokin aikinsa da suke yin wata tattaunawa da shi a laptop. Gaba ɗaya kyanta ya ɗau hankalinsa kafin ƙamshin sassanyen haɗin humra ya game masa hanci. Da ta buɗe cikin kayanta ta ɗauko ɗaya daga cikin kwalaben da ta taho da su. Ta tsiyaye kaɗan a tafin hannunta, shafa jikinta da shi ta yi. Yanayinta na sanyi da nutsuwa shine yanayin da ya fi so da ita. Ko manta sannu kan hankali take yi, babu kwaramniya irin ta irin matan da yake mafarkin samu kenan. Da ɗan murmushin da yake cikin cikon halittarta ta ce, "Yayi dokta, na gama." Shiru ya ɗan yana kallon ta, bai ki ba a ce ta yi tsaye a haka nan gabansa. Ya yi ta kallon ta, zuciyarsa na daɗa ƙawata masa kyan halittarta. Ya matsa fuska ta ɗan saboda ta fara siƙewa da yunwar da take ji. "Yunwa nake ji." Kafin ta karasa maganar ya miƙe ya tako a hankali ya kama hannunta suka fita tare. "Mu je ki ci abinci, Wafi." Ba su tarar da Sofi a falo ba, don haka Dr. Hamza ya zaunar da ita akan ɗaya daga cikin kujerun falon ya ce, "Bari na kira Sofi, kafin nan zuba mana abincin." Da ɗan saurinsa ya nufi sama. Sofi, wacce dama tana laɓe daga sama, jin tahowarsa ya sa ta yi sauri ta fito daga maɓoyarta. Ta yi wanka ta sake sabon shiri cikin wata evening gown backless launin sararin samaniyar da ta bi tsarin jikinta, irin na matan da suka ɗau duniyar su da faɗi, suke bin dare da rana wajen ganin zubin jikinsu ya koma haka, wato wisdom tooth body. Rigar ta bi jikinta ta lafe sassan jikinta da suke da ɗaukar hankali sun bayyana a sarari. Jikinta ta haɗa da nashi ta fara masa salo. Da sauri ya riƙe hannunta da ta ɗaura akan ƙirjinsa yana dawo da natsuwarsa daidai ya ce, "Sofiya, wannan kayan bai yi ba, ki je ki sauya. Kin san dai ba mu kaɗai ba ne ba a cikin gidan nan, bai dace ba ki fito a haka." Kada ido ta cike da shanye ruɗanin da ta shiga ganin yadda yau yake kawar da ido daga kan abubuwan da a da baya motsin kirki idan tana masa juyi a gabansa. Ta ce, "Dokta, dan ka karo aure ne zan kasa sakewa a gidan nan ko me?" "Sofiya, please ki fahimce ni, ko da a gaban mace yar uwarki bai dace ki fita haka ba, jikinki duk a bayyana kuma." Dan tsahirtawa yana kallon yadda kodaddiyar fuskar ta fara yin ja da bayyanar ɓacin rai. Gudun rigimarta yake yi sosai don ya san mahaukacin kishinta, baya so ya yi wani abu da zai sa ta kullaci kaka. Dan haka ya riƙo hannunta yana sake tausasa murya ya ce, "Kuma aikin san dai ina kishin ki sosai, my pump truck." Dan murmushi ta tana jin zuciyarta na farfadowa. Hada jikinsu da ta sake yi tana kwantar da kanta a kafadarsa. A hankali ta ce, "Doctor, your love is my strength and hope in this life. Always remember this." Ajiyar zuciya ya baki ɗaya, a hankalinsa yana ga ya kaka. Ya ɗan ɗaga ta daga kafaɗarsa. "Sofi, ki sauri ki sauya kayanki, sauko mu ci abinci, Wafi tana jiran mu." Zamewa yake ƙoƙarin yi ya ji ta riƙe hannunsa. Cike da gajiya ya ɗaga hannunsa zuwa Fuskarta. Hawaye ya gani sun ciccika gurbin matsakaicin idanunta, suna dab da fara saukowa. "Sofiya, menene kuma?" Ya furta hakan cike da gundura. "Ka raka ni na canza kayan, sai ka zaɓa mini wanda ya maka." Tausayin raunin da ya hango a tattare da ita ya sa son shi da tsananin kishinsa da take da take ya sa haka, sai ya gaza musa mata. A ƙoƙarinsa na son kyautata mata, ya rage mata raɗaɗin da take ji, ya bi ta hannunsu haɗe cikin na juna suka shiga ɗakin Sofi, ta rufo ƙofar ta murɗe ki. Ya kaka baki ɗaya ta laushi a zaune kan kujera, tun kanta na sunkuye tana jiran ta ji takun sakkowarsu, har ta kai ta fara ɗaga kai tana kallon kafar benen. Ganin ko alamar su babu, ita kuma yunwa na neman halaka ta, yasa ta sauko ƙasa gaban abincin. Ta zuba kaɗan a plate ta cinye. Daɗin ɗanɗanon miyar amni da ta wadatu da kaji kamar za ta tsinke mata kunni, har wani limshe ido take. Kafin ta farga ta cinye cikin zakuwa, ta daɗa wani. A cikin natsuwa take cin abincinta, bata ankara ba sai da ta cinye kusan rabin abincin, ta ɗora da ruwa, ta ji cikinta da yayi dam. Ta dawo natsuwarta sai a lokacin ta fara farga da daɗewar da suka yi ba su zo ba. Katon agogon falon da yake aiki ta duba, ta ga har ƙarfe 10 na dare saura 'yan mintoci. Shirin da duniyar gabaki ɗaya ta ɗauka a kunnenta ya tafi ya tado da makalallen tsoron da yunwa ta binne shi. Das das kirjinta ya buga da tuno katon karen da ta tabbata yana nan a cikin gida yana shawagi. Sauka ce daga kan kujerar ta takure a ƙasa, tana jin yadda baki ɗayan tsigar jikinta ke miƙewa. Tsoronta yana sake hauhawa da ƙaruwar kowace daƙiƙa ɗaya. Bata san lokacin da ta miƙe ba, a hankali ta nufi ƙofar benen, sai kuma ta ja ta tsaya tana jin shakkun hawa sanin da ta yi ɗakin Sofi ne a sama. Ita tsoro take ji sun barta ita kaɗai, ko da ba za su yi hira ba su sako ta dinga ganin su mana. Muryarta tana ɗan rawa ta ce, "Yayi dokta, yayi dokta." Ko alamar motsi bata ji ba. Dan sake ɗaga sautin ta yi tana sake kiran sunansa, wannan karan hadda Anti Sofi, amma kamar ba sa gidan. Wani irin tsinkewar zuciyarta ta ji ta yi da ya sa ta kusan faɗuwa saboda gurnanin kare da ta ji a dab da ita. A daskare ta waiga, bata ga karen ba, sai fa gurnanin da take ci gaba da ji. Addu'o'i ta fara yi da duk ayar da ta zo bakinta bata saki ba sai ta kai ƙarshen ayar. A hankali ta fara yin baya-baya har ta koma kan kujera. Haushin da karen yayi da ɗan ƙarfi da yake ba tabbacin yana cikin falon yasa bata san lokacin da ta shige tsakankanin kujeru ta kudindini ta cure guri ɗaya, duk kuwa da rashin sararin wajen. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a hakan ba, sai ji ta yi hannu na ƙoƙarin zaƙulo ta a wajen da bata kai ga fahimtar hannun mutum ne ko kuwa na karen da zuwa yanzu ta fara tunanin aljani ne. Wani irin ihu ta sa tana rintsa idanunta gam. Cikin fitar hayyaci riko ta Dr. Hamza yake yi. Tana kubcewa ba tare da ta daina ihun da take yi ba. Jijjiga ta yi da ƙarfi ya ce, "Ke Amina, ki natsu ki dawo hayyacinki, me yake damun ki ne haka? Tsoron ki yayi yawa." Jikinsa ta shige tana wani irin kuka. Cikin muryar kukan ta ce, "Yaya dokta, dan Allah ka mayar da ni gida, wallahi idan ba haka ba karen nan zai kashe ni." "Wafi, ki natsu, babu kare a gidan nan, ba mu da kare, tsoron ki ne ya cika yawa, ki daina saka tsoron abu haka a ranki da har zai dinga yi miki gizo." "Akwai wallahi, ba gizo ba ne ba, akwai kare, yanzu ma yana nan a nan ina jin kukansa. Wai me ya faru ne wannan take yi wa mutane ihu da daren nan kamar wata sabon kamu?" "Sofiya, ki yi wa mutane shiru please," Hamza ya ce haka a harzike da jin haushinta, yana shafa kan ya kakan wacce take ta ajiyar zuciya a kirjinsa. Kwaɓa baki Safiyan ta kafin ta tausa murya ta ce, "Dokta, ni yanzu ka zo mu je mu yi wankan mu, ka san dai kullum kaina kake, ka san kullum kaina kake hana ni, kai ne kake hana ni zama da janaba a jikina." Kamar wacce wuta ta ja ta ya kaka ta raba jikinta daga nashi. Kallon wasu 'yan daƙiƙu ta yi wa ƙwayar idanunsa da suke cike tab da so da tausayinta. Ta sauke nata idan ƙasa tana jin wani irin abu mai nauyi yana danne mata zuciya. Da sauri Dr. Hamza ya taka yana son sake rikota, sai ta sake gocewa. Cikin muryarta da kuka ya dukusar ta ce, "Kar ka taɓa ni yayi dokta, ka je kai wanka." Bata tsaya ba sai ta juya da sauri daidai da saukar wata kwalla da bata san takamaimai ta micece ba daga cikin idanunta, nufin hanyar da za ta kai ta a ɗakinsa. Tana jin tsoron da ya cika mata rai na raguwar sakamakon wani bakon yanayi da zuciyarta bata gama tantancewa da shi ba, da yake mata ciwo a zuci fiye da tsoron.
Wata 'yar ƙaramar dariya Sofiya ta yi da ya sa Dr. Hamza da duk ya jikin shi ya yi sanyi kamar wani mai laifi ya mayar da ganinsa kanta, tana tsaye daga ita sai ɗan wani guntun towel da iyakarsa cinya. Ƙaramin tsaki yana hararta ya ce, "Sofi, ki dinga sanin abin da kike yi, please." Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu tare da kewaye ta ya wuce ɗakinsa. Da shigarsa ɗakin ya ɗora idanunsa akan ta, tana kwance akan sofa. Ta ba da baya da alama ta yi shirin bacci domin ta rufu da dogon hijabinta daga wuya har ƙafarta. Wani irin tausayinsa ne ya tsirga masa baki ɗaya. Wani irin tausayinta ne ya tsirga masa baki ɗaya, ya rasa me yake damunta take irin wannan tsoron. Shi dai tun da ya santa ya santa da tsoron kare, amma bai san abin nata ya yi kamari haka ba. Bai ce kala ba, kamar yadda ita ma bata nuna alamun ta san da shigowarsa a ɗakin ba, ya wuce ban ɗaki. Ya kaka da idanunta suke rufutun da ya shigo ɗakin, ta buɗe idanunta a hankali tana jin yadda damuwa take ƙara mata yawa har ta rasa da wanne za ta ji, da tsoron Sofi wacce ta mata barazana da take da tabbacin za ta iya aikata mata abin da ta ce, ko kuwa da tsoron karen da yake gidan yake rayuwarsa da take da tabbacin Sofi ta san da zamansa tun da tare ta fara ganin su. Gefe guda kuma ga ciwon da take ji kan yadda zuciyar take kyankyasa mata rashin so da shi kansa Dr. Hamzan ya fara gwada mata. Banda haka ita ta wuni da yunwa ƙarƙashin horon matarsa, shi kuma tunda ya dawo banda nan nan da matar tasa da yake yi suna nanikar juna, baya ta tata da take ba take bakuwa a tsakaninsu, don saboda tsabar cin zarafi ma daga zuwa ya kira ta shine. Ai ita ba yarinya karama bace ba, ta san abin da ya tsaya yi da matarsa. Duk da ta san yana son matarsa, amma bata san son da yake yi mata ya kai ya mayar da ita wofi ba a dararen su na farko a rayuwar aure. Tun yanzu ma kenan Sofi ta fara janye shi lokacin da ya kamata a ce da ita yake tare, ina kuma a gaba. Kalaman Sofiya suka fara dawo mata da take gargadinta kan haɗa shimfiɗa da mijinta. To a yadda ta ishe shi ɗin nan ma, ita yaushe zai wani kula ta? Ita dai ai kawai za ta zauna ne ta ga yadda rayuwa za ta yi mata, amma ba ta tunanin wani farin ciki irin wanda ake samu a rayuwar aure. Ko da ya fito tsayuwa ya a kanta bayan ya sanya riga da wando na kwanciya bacci, a hankali cikin tausasa murya ya kira sunanta, "Wafi." Shiru ta yi kamar bata ji shi ba. Jinsa ya bashi idanunta, jikinsa ya bashi idanunta biyu tana jinsa, don haka ya taka a hankali ya matsa tare da zama a bayanta, jikinsa na gugar nata. "Wafi, na san kina ji na, tashi mu je na baki abinci, ni ma yunwa nake ji." Shiru ta sake yi, ganin haka ya sa hannu ya juyo da ita bayan ya janye hijabin da ta rufu. Idanunta da suke ƙasa ƙasa yake son kallo, amma ta ƙi da ƙyar ta iya cewa, "Yaya dokta, ni fa na ci abinci na, na ƙoshi. Me yasa kika ci kika bar ni? Daga yau idan bana nan gida, idan bana gida ba, kar ki sake cin abinci ke kaɗai ba tare da ni na baki ba, kin ji ko?" Shiru ta yi masa, sake sassauta murya saboda ya fara fahimtar kamar fushi take yi da shi, abin da kuma ba halinta ba ne, ita mace ce ma'abuciyar fara'a da yawan murmushi. "To yanzu mu je ki zuba mini ni na ɗan ci ko kaɗan ne, kin ga yunwa nake ji sosai." Ɗan jimtai kafin ta ce to. Tsayawa yana kallon fuskarta da ta ɗan kumbura kumatunta, sai ya ga kamar daɗa kyau ta yi. "Wafi, komai kika yi sai ki kyau da kike fushi kamar karki dariya. Idan kina murmushi kuma bana so ki daina, saboda fara'aki haɗe take da farin ciki na." Dago kai ta ɗan kalle shi tana jin tasirin kalamansa har a cikin ranta. A hankali ta ce, "Mu tafi ka ci abincin." Da suka koma falo ta zuba masa abincin daidai cikinsa, yana ci yana ɗan kallonta da ta yi shiru tamkar mai tunani kafin ya fahimci gyangyaɗi take. Bata san lokacin da ya gama cin abincin har ya sha shayinsa ba, saboda kwantar da kai ta yi a jikin kujera sosai take bacci. A hankali ta ji ya taɓa ta da ya sa ta firgita, ta buɗe idanunta da suke cike da bacci ta kalle shi. "Mu je ki kwanta Wafi, dare yayi sosai." Kama hannunta yi suka shiga ɗaki bayan ya kashe wuta can falon da duk wasu na'ura. Sofiya wacce duk abin da suke tana falon a laɓe daga lungun kicin da yake da ɗan duhu ta saɗaɗo ta fito. Wani ƙaramin ɗaki da yake matsayin na 'yan aiki nan ta buɗe ta shiga bayan ta ɗau kwanon miyar da sauran miya da nama yake ciki. Tana buɗe ɗakin Sam da yake kwance ya taso da gudunsa yana ɗan gurnani. Shafa kansa ta yi kafin ta ajiye masa kwanon a gabansa. Wani irin ɓacin rai take ji, bata ƙi Bata ƙi ba ta ɓace ta ɓulla cikin ɗakin Dr. Hamza ta ga me suke yi shi da ya kakan, duk da dai ta san bashi da buƙata, amma ita fa ko kallon ya kaka ba ta so ya dinga yi. Ya zama dole na yi wani abu a kai, ba zan iya zuba ido haka ina kallon su ba. Kisa kaɗai ba za ta gamsar da ni ba, kar na tsaya ga lalashe ke yarinyar nan ta mini shigar basaja. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.